الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا إيغا وتر رمضان، hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 18 ga watan biyu a Gregorian kalanda 2026. Muka taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan kan titin Maitama Yusuf Sule a nan anguwar Bolari a nan cikin fadar jihar Gombe, don ci gaba da tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma da muka saba gabatarwa duk shekara. Cikin iyawar Allah da alherinsa da falalarsa da ni'ima irin tasa, Allah ya sake azurta mu da dawowa wannan shekara, ya bar mu da ranmu da lafiyarmu, ya ƙara ara mana lokaci domin ɗorawa akan wannan aikin alheri. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da buɗa mana cikin yalwarsa da falalarsa da alherinsa, da lokaci da dama da kuma ƙwarin gwiwa da ƙarin imani wajen gudanar da aikace-aikace na alkhairi irin waɗannan. Sannan idan Allah ya azurta mu da damar zuwa lokaci irin wannan da aikinsa, to muna roƙonsa kuma idan mun yi, Allah ya karɓa aikin da muka yi, ya sa wannan aiki ya zamanto hujja a gare mu ba hujja a kayinmu ba, kuma ya sa waɗannan ayyuka su zamanto sanadiyar shigar mu aljanna da ni da ku baki ɗaya. Kamar yadda muke ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa waɗannan ayyukan su zamanto sanadiyar samun rahamar mu duniya da lahira. Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, ya taimake mu, ya kuma ba mu lafiya da imani. Kamar yadda aka saba, muna gabatar da tafsiri a wannan masallaci, ko in ce tarjama, bisa tsari kamar haka. Shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an, fassara aya da ayar da ke kama da ita, ko da ayar da take tare da ita, ko da ayar da take ɗauke da hukunci irin nata, ko kuma da ayar da take ƙara fito da ayar da muka ja ta ƙara bayyana ma'anarta. Wannan tafsirin malamai suka ce shine mafi ƙololuwa wajen wato fassara Alƙur'ani. Bayan wannan, mukan yi ƙoƙari wajen fassara Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ingantattu, wanda wannan shine mataki na biyu daga cikin maratibu tafasir ko at-tafsir.
To wannan shine mataki na biyu wanda ya fi ko wanda ya fi daraja bayan na farkon. Mukan yi ƙoƙari wajen a lokaci guda mu haɗa waɗannan tafsirai ko nau'ukan tafsirai guda biyu a lokaci ɗaya. Sannan bayan wannan mukan yi ƙoƙari mu yi tafsiri bi aqwalis sahabati wat tabi'ina, bi aqwalis salaf kenan, wato fassara alqur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'an tabi'ai har izuwa waɗanda suka sawwaka. Wannan shi ma nau'i ne na tafsiri wanda malamai suka yi recommending nashi. Amma malamai sukan ce akan so ne a ji fatawar sahabi ko wani malami game da wata aya ko game da wani hadisi yayin da ya zama babu maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan. Amma in akwai abin da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, to shi ya kamata a fara gabatar da bayaninsa game da wannan aya sama da kowa a duniya. Idan an laluba ba a samu Annabi ya ce komai ba akan wannan, wanda yana da wahala ƙwarai da gaske, to abin da ake dawowa shine mai sahabbai suka ce. Idan akwai maganar sahabbai game da wata aya ko game da wani hukunci, to ba daidai ba ne a tsallake maganar su a ɗauko maganar wani malami a fassara wannan aya ko wannan magana. To idan an laluba ne ba a samu maganganun sahabbai ko fatawoyin sahabbai ko fassarorin sahabbai ba, to anan ne ake gangarowa a dawo kan tabi'ai, sai a ɗauko maganganunsu sai a fassara. Idan so samu ne mai tafsiri ya haɗa waɗannan ɓangarorin guda uku a lokacin tafsirinsa, wanda gaskiya alhamdulillah littafin da muke amfani da shi shine Sahihu Tafsir Ibn Kathir na babban malami Mustapha Ibn al-Adawi, Allah ya masa rahama ya saka masa da alkhairi. Ya yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen kalar waɗannan tafsiran guda uku ya haɗa su a lokaci ɗaya. Wato bayan an ja aya, a jawo ayoyin da suke da alaƙa da ita, to sannan a kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan idan akwai wasu abubuwa daga sahabbai a kawo, sannan a kawo kan maganar tabi'ai. To a nan ne kai kuma mai darasi ko mai wa'azi ko mai tafsiri he ka wajjahar da mutane zuwa ga abin da ke faruwa da su a zamaninsu da kai kake magana da su bisa hukunce-hukuncen da suka shafi waɗannan abubuwa guda huɗu. Sai ka duba mai mutane suke ciki, me ya alaƙar mutane game da wannan ayar da yanzu aka ja, menene alaƙar su game da wannan hadithin, me ya alaƙar su game da waɗannan maganganun na sahabbai da tabi'ai. To sai a nuna musu me ya kamata su yi based on abin da waɗannan ayoyi da waɗannan maganganu suka wajahar. To idan an samu wannan, to da izinin Allah tafsiri ya ɗan samu ɗan dama-dama da Allah Maɗaukakin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama za su iya wato karɓarsa kuma a yi wa mutum sakamako daga gurin Allah. Allah ka saka mana ga baki ɗaya. Ba mu gushe ba muna neman ilimi, mu ɗalibai ne. Don haka a ƙarƙashin wannan duk abin da aka ji mun faɗa tun daga farkon ɗalibai irinmu sukan bibiya, a wasu lokuta sukan buga mana waya su mana iqtirahi game da wata magana da muka faɗa ko game da wata fassara da muka yi wacce take kan kuskure, ko mukan zo nan mu gyara ta, domin Bahaushe ya ce gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Waɗannan bayan Allah muna ƙara godiya gare su, kuma muna ƙara roƙo, muna ƙara godo, muna neman alfarmarsu da su ci gaba da bibiya don Allah. Kuma idan an ji wani abu kai tsaye ba kai kwance ba, a nabbahar da mu, in Allah yadda za mu nabbahu kuma za mu zo mu gyara. Allah ka gyara mana gaba ɗaya. Kafin mu ɗan yi maganganu da za mu yi mu kuma faɗi surar da za mu tashi, zan so alaramma ya ɗan karo bana wasu ayoyi na Alƙur'ani, sannan sai mu ɗan yi wasu nasihu, to sannan sai mu faɗi kuma in Allah da wata sura za mu tashi da izinin Allah, kuma wata sura muka kwana a bara. Saboda haka alaramma faltatafaddal mashkuran masruran wa ma'ajuran insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تهتدون ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah ya saka da alkhairi a daren. To ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, yau shine buɗe wannan tafsiri namu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda aka saba. To amma kamar yadda na ce, za mu ɗan yi wasu nasihu ne a yau, saboda ita ce ranar farko, ta iya yiwa wasu ba su da labarin yau za a fara. Wala Allah wannan karatun na yau shine zai sanar da su lalle an fara tafsirin nan. Sannan ta iya yiwuwa a wasu ba su zo da shiri da littattafansu yadda za a buɗe a karanta tare da su ba, ta iya yiwuwa gobe su zo da littafi. Sannan wannan rayuwar tamu, wato matuƙa gaya, tana buƙatar nasiha ga irin yadda lokutanmu suke ainihin wato, ko ku ba kwa jin haka? Kamar jiya ne Ramadan ya ƙare muka rufe tafsiri, washe gari yau kenan kuma muka ƙara dawowa yanzu, saboda yadda lokacinmu ke gudu, lokacinmu ke tafiya, lokacinmu ke fallewa a guje. Amma abun takaici shine ba ma ankara, ba ma ganewa. Mafi yawancinmu, musamman irina mai rauni, shine ba ma ribatan lokacin yana tafiya ba tare da mun ribace shi ta aikin da ya dace ba. Wannan ta sa ya kamata mu yi wa junanmu nasiha game da lokacin nan, ko da kwata minti 25 zuwa 30 ne.
Ta zamanto mabuɗi ne game da wannan wata da muka shigo, da abin da ya kamata mu yi a cikinsa, kai da ma abin da ya kamata mu yi a bayan wata. Domin shi dama watan ya zo ne ya mana training na abubuwan alheri waɗanda za mu koya. In muka koye su, to bayan azumin, bayan watan, to sai a ga kuma mun ci gaba da mai da hankali akan waɗannan abubuwa. To shine yake nuna wannan wata mu ya zama alheri gare mu. Yasa hadisi ya tabbata kamar yadda mun sha karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hau kan mimbari, ya taka matakalar farko, sai aka ji ya ce amin. Taka matakala ta biyu, aka ƙara jin ya ce amin. Ya taka matakala ta uku, haka. Sahabbai bayan an idar da sallah suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, me dalilin da yasa ka taka matakalar farko kai amin? Me yasa ka taka ta biyu kai amin? Me yasa ka taka ta uku? Yace matakalar farko da na taka, Jibrilu ne ya zo ya ce Allah ya ce yayi addu'a, ni kuma na ce amin. Shine duk mutumin da ya riski iyayensa guda biyu suna raye, amma bai yi wani aiki dalilinsu ya samu aljanna ba, Allah ya turbuɗe hancinsa a cikin wuta. Jibrilu ya faɗi wannan addu'ar, manzan Allah ya ce amin, Allah kuma ya turo a yi addu'ar. Ku gaya min ta za a yi wannan addu'ar ba ta samu shiga ba? Na biyu ya ce Jibrilu ya ce Allah ya ce duk wanda a gabansa aka ambaci sunana, aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bai min salati ba, shi ma Allah ya turbuɗe hancinsa a cikin wuta. Jibrilu ya yi addu'a, Annabi ya ce amin. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibrilu ya ce Allah ya ce na yi addu'a akan cewa duk wanda Ramadana ya shigo, har Ramadan ɗin nan ya gama, aka gama rububin duk abin da ya kamata na ibadu, na sallah, na karatun Ƙur'ani, na tafsiri, na hada hadar kyauta, sadaka, ayyukan alheri, amma ya kuskura Ramadan ɗin ya wuce, shi bai iya yin wani abin da Allah zai ce je kana gafarta ma, na yanta ka daga wuta ba, shi ma Allah ya turbaɗe hancinsa. Manzo Allah ya ce amin, Jibril ya wannan addu'a. To kun ga wannan hadisi yana da ban tsoro yayin da mutum ya zama yana wato wasa da damar da Allah ya bashi, musamman a cikin mawasimul ibadat, lokuta na ibada. Ramadan yana daga cikin watanni masu falala da alheri. Malamai suka ce duk al'ummomi gaba ɗaya an ba su dama su yi azumi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, yadda Alaramma ya jawo. To amma irin falalar da mu aka ba mu a Ramadan, babu wata al'umma da ta samu wannan falala din, babu ita. Wannan mu kaɗai aka keɓe da shi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu kaɗai aka yi wa wannan kyauta da wannan falala, amma muna wasa da ita. Saboda haka lokaci, jama'a, dama ce. Na san a nan wallahi akwai waɗanda wala Allah ana ganin guraben zamansu a bara gurin tafsirin nan, amma a bana gurin yana nan, wasu ne suka zauna a gurin. Na san a nan akwai waɗanda ana ganin da fuskokinsu a bara tare da su ake wannan darussan duka, irin dagacin Manawaci Alhaji Hamisu, Allah gafarta masa, wanda da yana nan da yanzu shi za ku je yana amin malam, Allah ya albarka. Haka ne ko ba haka ba? Ga gurin zamansa, amma yau babu dagacin Manawaci, yana lahira, jama'a.
Wanda ce wani kujera zan samu shi Allah yadda.
Har kana cewa bana kujera za ka samar.
Allah yadda.
To wannan shine abin da nake tsoracewa kaina, kuma nake tsoracewa duk wani wanda yake sauraro na, cewa rayuwar nan dama ce, lokaci ne. Idan Allah ya baka, to kar kai wasa da ita, ka yi ƙoƙari ka amfana da ita. Malamai suka ce daga cikin hikimar da ya sa Allah ya ringa rantsuwa da wasu lokuta, Shine dan a nuna mana muhimmancin su ne, ba wani abu ba ne. Irin su wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da al'asru, shine lokaci, zamani, ko dai zamanin nan mai yawa ko kuma kaɗan, ko wanda ke nesa da yawa ko wanda ke kusa. Allah da ya yi rantsuwa da al'asr, shine lokaci. Sai ya ce innal insana lafi khusr. Dan ka gane Allah yana jan hankalinmu ne game da mu yi utilizing ɗin lokaci, mu yi amfani da lokacinmu. Sai Allah ya ce lalle ɗan adam yana cikin asara. Ina ma'ana asara? Shine yana cikin asarar lokacin shi. Lokacin nan da Allah ya rantsuwa da shi, sai ce to lalle ɗan adam in bai kula ba, to Allah zai yi asararsa. Sai ce illal ladina amanu, wanda kaɗai ba sa asarar lokacinsu, ba sa asarar rayuwarsu, su ne waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aikin kirki, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, wa tawasaw bis sabri, kuma suka yi wa junansu wasiya da haƙuri. Amma in dai ka fita cikin waɗannan, baka cikin waɗannan, to Allah ya ce kana cikin asara. Allah ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. Kamar irin su wadduha ala ramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى.
Allah ya ce wadduha, na rantse da duha, shine hantsi. Shi ma lokaci ne mai muhimmanci. Akwai ma salatu, sallar da ake ce mata salatu duha, sallar hantsi, shine rana ta dan fito kaɗan, ta yi ɗan sama, ta bar kan ƙahon shaiɗan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mu bari wannan lokacin ya wuce ba mu tashi muka yi koda nafila raka'a biyu ba. Mafi yawancinta raka'a takwas ce, mafi ƙanƙantar ta raka'a biyu. To kar ka yadda kai wasa ka batta. Ita ma duka magana ce akan lokaci, time utilization, yadda ake amfani da lokaci wajen inganta rayuwar duniya da kuma inganta rayuwar lahira. Za mu zo mu ji maganganun magabata wallahi game da lokaci jama'a, da kuma amfani da lokaci. Ba magana akan addini kaɗai ba, hatta akan harkar rayuwa, hatta akan aikin gwamnati, hatta akan sana'a. Wato yin amfani da lokaci da dama, na rantse da Allah ba ƙaramin alheri ba ne. Yayin da ya zama barin lokaci ya dinga tafiya sa kai kai wa gaigai, ba a yi amfani da shi ba, wallahi ba ƙaramar asara ba ce. Allah ya ce wa duha, na rantse da hantsi, wallaili idza saja, haka da dare lokacin da ya keto, ma wadda aka rabbuka wa maƙala, Ubangijinka bai watsar da kai ba, Ubangijinka bai kosa da kai ba. Allah yana sare da kai ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan shi ma Allah ya rantsuwa da lokaci ne dan a nuna mana. Allah rama Allah ya sake cewa wal fajr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والفجر.
Fajr din da dai sauran abubuwa ana buƙatar mutum ya yi, amma muhallin shahid kawai Allah ya rantsuwa ne da alfajr don ya nuna mana ahammiyatul waqti waqti namuhu, wato ahammiyatul waqti wa ahammiyatu namihi, muhimmancin lokaci da kuma muhimmancin ribatan lokaci. Kar mu bari lokacin mai wuce ba tare da mun amfana da shi ba. Ka tsara mai za ka yi a cikin wannan wata: karatun Ƙur'ani, zuwa sallar jam'i. Ka sa wa kanka cewa tun da Ramadan ɗin ne su kubuce maka ba. Wallahi ko wannan kaɗai ka tsari, in Allah ya yarda ka ribaci wannan watan mai alfarma. Muƙaddara ba kai wata nafila ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu. Allah ya ce a cikin hadisul qudusi, bawa na bai kusanta gare ni da wani abun da na fi soyuwa gare shi ba sama da abun da na wajabta mar.
Don haka ko sallolin farilla ka riƙe wa wuta, ko sai da kaga tun da Ramadan ya shigo har aka fita bata kubuce ma ba, wallahi ka ribaci Ramadana. Ba a gama da kai ba, ka gama da Ramadan da izinin Allah. To in so samu, ƙara da sallolin nafilfili, a same su a jam'i tare da liman, kuma ka dinga bari sai an idar har shafa'i da wuturi, domin hadisin da ya nuna za a samu fa'idar tarawihi yana magana ne akan sai an haɗa har shafa'i da wuturi fa jama'a. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama hatta yansariful Imamu, ko wanda duk ya tsayu tare da liman har san da liman ya gama ya fita a masallaci, to Allah zai masa kaza, zai masa kaza, zai masa kaza. Saboda haka karibatun kutiba lahu qiyamu laila, za a bashi ladan yayi tsayuwar dare gaba ɗaya. Da haka ana so ka tsaya har sai an idar. Wannan abubuwa duk abubuwa ne na lokaci, kuma sai ka yi tsari yadda za ka ribace shi. In ba ka yi tsari ba, haka zai zo duk ya wuce. Ramadan nawa ya wuce kana ta tafka asara, har yanzu ba ka yi wa kanka faɗa ba, har yanzu ba ka yi wa kanka izina ba, har yanzu ba mu yi wa kanmu jan kunne cewa bai kamata a ce Ramadan nan ina yana zuwa yana wucewa ba. Za ka ga wani Ramadan ya zo ya yi sauka biyu, wani ya yi sauka uku, wani ya yi biyar ma. Ma'ana duk kwana 3 ya sauke. Kaga kwana 3 sau 30, ko sau 30 sau kwana 3, ko 10 kenan. Kaga ya sauka 10 aƙalla. Wannan Annabi ya ce duk mutumin da ya sauke Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3 bai fahimci me ya karanta ba. Kawai dai ya yi karatu amma bai san me ya karanta ba. Amma ma'ana aƙalla dai a ce a kwana 3 ka yi sauka. Idan ya wuce haka babu laifi, amma kar ya gaza haka. Ina fata an gane. Duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata ka tsara. Abin da ya shafi wato zuwa domin sauraron maganganun Allah, domin ita wannan zuciyar, na rantse da Allah, da wa'azi take faɗa kuwa.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, kaga masu imani, wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, zukatansu suna faɗakuwa ne da ambaton Allah. Sai Allah ya ce ala, sauraron ka ji magana yadda take, bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ku duba asalin larabcin, kamata yayi ya zama tatma'innul qulub bi dhikrillah, amma sai aka yi taqdimu ma haqqahu ta'khir, dan a nuna maka duk duniya babu abin da ke nitsar da zuciya in ba ambaton Allah ba. Ina fata an fahimci magana. Don a nuna ma duk abin da kake tsammanin zai sa ka ka samu nutsuwa, wallahi kai kake hangen haka a cikin haka, amma wallahi ba za ka same shi ba sai ka ruguntsuma cikin al'amarin ambaton Allah da karatun Qur'ani. Wannan tsari kai wajen wannan duka time utilization ne, amfani da lokaci. Bari mu ji wani babban malami a Abdulrazak bin Abdulmuhsin al-Badr, wanda ya rubuta mana wancan littafi da muke ta'alim ɗinsa akan tauhidi. Ya rubuta littafi ya sa masa Min Wasaya Salafi Lishabab, daga cikin wasiyoyin da ainihin wato a malamai magabata suka yi ga matasa. A ciki ya kawo hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa wani mutum yana masa wa'azi. Annabi yana wa wani wa'azi, sai yake masa wannan magana. Me yake ce masa? Igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci biyar kafin biyar su same ka, ka ribaci biyar kafin biyar su same ka. Na farko, shababaka qabla haramika. Kai matashi ne ɗan shekara 20, 25, 30. Shin tsakaninka da Allah akan temple da layi da tsalle-tsalle da ƙwallon ƙafa, a nan kake ƙarar da lokacinka, ko kuma ka tsara wa kanka yadda za ka amfani lokacinka, yadda lokacinka zai maka amfani, yadda lokacinka zai zama mai fa'ida gare ka, mai fa'ida ga al'ummarka, mai fa'ida ga lahirarka da duniyarka da nishaɗi? Wallahi ba za ka iya ba. Abu na biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sihhatika qabla saqamika, lafiyarka kafin jinya. Yanzu haka wasu na can a kwance a asibiti.
Bara kuma da su aka yi azumin nan garo suke, ko ba haka bane jama'a? Amma yanzu haka suna can kwanci, damar da Allah ya ba su ta ƙare. Wani kuma wallahi daga cikin wanda suke kwancan nan, daga nan asibiti sai kuma kabari, ba zai dawo ba wallahi. Kawai lokacinsa ne bai gama cika ba, yana cika kuma Allah zai ce taho. Wani yana nan yanzu takaicinsa shine yanzu Ramadan ya shigo, wai ba a azumi da shi saboda jinya ta hana shi. Kai yanzu Allah ya baka dama da wannan lafiyar, amma kana barar da ita, kana banzatar da ita a abin da bai da amfani, a abin da ba zai amfane ka ba. To wannan ba karamar asara ba ce. Allah ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. Abu na uku, Annabi ya ce wa ghinaka qabla faqrika, ribaci wadatarka kafin talauci. Yanzu Allah ya wadata ka, ka ribace ta. A wannan munasabar zan kawo wannan mutumin da ya zo ya yi birthday wa 'ya'yansa, ya kashe sama da biliyan 1 da miliyan 500. Biliyan 1 da miliyan 500. Yanzu don Allah wannan ya ribaci wadata? Don Allah wadata bata gama da wannan mutumin ba? Kuɗi samunsu ya zama wa wannan mutumin alheri jama'a? Wallahi tallahi bai zama masa alheri ba ko miskala zarrat. Ba bai yadda da shi ba. Ba abu ne wanda aka yi shi domin haɓa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, abu ne na raya wata al'ada ta Yahudu, ko ba haka bane jama'a? Raya wata ɗabi'a ta arna ta Yahudu wanda ba su da alƙibla a duniya balle a lahira. Su ka zo ka raya ɗabi'arsu da aƙidarsu da tunanin irin nasu, kuma ka kashe wannan maƙudan. Abin da zai baka takaici, inda a ce mutumin nan da aka yi ta a kansa, malamai suka yi ta maganganu, da ya fito ya nuna nadamarsa da cewa gaskiya ya yi kuskure, a yafe shi, kuma zai nemi tuba ga Allah cewa ya kashe kuɗi ba a kan yadda ya dace ba, wallahi da sai a ce Allah ya yafe masa. Mu ma mu addu'a Allah ya yafe mana, tunda ba wanda bai da kuskure ai, ko alaramma kowa yana da nasa kuskuren, sai dai mu ce duk Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. To amma abin takaici, ina da bayanansa na kusan awa 1 a YouTube, yanzu haka yana kan wayana, wanda ya fito ya ce shi yanzu kashe kuɗi a irin wannan yanayin wa iyalansa ma yanzu ya fara. Wallahi tallahi ya ce kuma in kai ka samu kuɗi za ka duk abin da za ka yi ka je ka yi da kuɗi, shi abin da zai yi da kuɗinsa kenan. Abin takaici shine musulmi ne ɗan arewacin Najeriya, ba kudanci ba, kuma sannan ya ɗauko wani mutum wanda yake tantirin ɗan iska ne a duk duniyar musulunci da ta kafirci, yana daga cikin 'yan iska, shine Davido. Mutumin nan ya zo shi yana rungumar matansa da 'ya'yansa ana musu hoto saboda babu kishi. Dan Allah da Annabi ya ce wa ghinaka qabla faqrika, ribaci wadata kafin talauci, shi yanzu ya ribaci wadata? Wallahi bai ribaci wadata ba. Wadata ba ta yi rana ba. Ai inda wadata take rana shine a ganta tana taimakon addinin Allah. Haka ne ko ba haka ba? A ganta tana taimakon musulunci, a ganta tana taimakon gajiyayyu. Na rantse da Allah, a cikin familin wannan mutumin ba za a rasa talakawa ba. Haka ne ana rama ko ba za haka ba? In aka bi tsatsonsa a tafi a tafi a tafi har can ƙasa, wallahi zai yi wahala ba a samu talaka ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yanzu don Allah da ya ɗauka ya ba wa waɗancan 'yan uwansa don su ma su ɗan samu sararawa, da ya zo ya ɓarar da shi a nan, don Allah wanne ya fi? Wanne ya fi? Na 'yan uwansa shi ya fi. Amma ina, ya zo ya ɓarar da shi. Allah ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. Abu na huɗu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa faraga ka qabla shugulika, ka ribaci faraga, lokaci. Kun ga muhallin shahid ya zo ko? Lokaci, faraga, dama, qabla shugulika, kafin shugulgula na yau da gobe su zo su hana ka, su zo su hana ka yin abin da ya dace. Gashi kana so ka yi, ina kana so ka karanta Qur'ani, ina kana so. Wallahi jiya muke magana da wani babban mutum, ya ce malam ni fa zan fita daga harkokin nan. Na ce me yasa ranka ya daɗe? Ya ce malam zan yi asarar duniya fa, kuma zan yi ta lahirar ma ne wasa. Ya ce akwai abubuwan da na tsara, wallahi wallahi sun fi shekara 10 ba na barin su.
Amma tun daga shiga ta waɗannan harkokin, wallahi na watsar da su yanzu, ba na iyawa. Wani sallar dare ya ce na manta rabona da in tashi ne sallar da daddare. Karatun Ƙur'ani, ina da hizbi da nake yi, hafizin Ƙur'ani ne, amma Allah ya bashi mutunci, ya bashi daraja ta duniya. Ya ce amma wallahi yanzu ba zan iya tuna ranar da na karanta hizbi na ba. Kaga lokaci ka ribace shi kafin shugulgula su faɗo ma, ta yadda kana ji kana gani, wallahi ga abin da ya kamata kai, Allah ba za ka iya yin sa ba. Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu iko, Allah ka kiyaye mu. Abu na ƙarshe shine wa hayataka qabla mauti. Annabi ya ce abu na biyar shine ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta same ka. Kamar yadda muka faɗa, yau akwai waɗanda yanzu ba sa raye tare da mu, kuma ba suna tare da su a nan gurin. Kaga sun ribaci rayuwarsu ta hanyar su zo a yi addini da su, su zo a yi musulunci da su. Yau kuma an wayi gari ba sa nan, sun tafi, kuma wallahi ba za su dawo ba. Haka ni ma zan tafi, haka kai ma za ka tafi, haka dukkanmu za mu watse a duniyan nan. Wallahi za a wayi gari dukkanmu nan, kawunan mu nan kaf, babu ko ƙwaya ɗaya a doron ƙasar nan.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Na'am.
له الحكم وإليه ترجعون.
Kullu shay'in halikun, Allah ya ce gaba ɗaya komai zai halaka, illa wajahahu, sai fuskar Allah kaɗai ita ne ba za ta halaka ba, ita ce ba za a neme ta a rasa ba, amma kowa za a neme shi a rasa. Lahul hukumu, ai hukuncin gaba ɗaya na hannun Allah. Rayawa da kashewa tana gurinsa, azurtawa da talautawa tana hannunsa, samarwa da rasarwa yana hannunsa, lafiya da jinya tana hannunsa, talauci da wadata yana hannunsa. Faman ladhi adhaka wa abka, wa man alladhi agna wa aqna, wa man alladhi wa madha?
وأنه هو أضحك وأبكى.
Na'am.
وأنه هو أمات وأحيا.
Na'am.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Na'am.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle shi Allah abu haka shine yake saka dariya, wa abuka kuma shi yake sa kuka, wa annahu amata wa ahya, kuma shine wanda yake kashewa, shine kuma wanda yake rayawa. Duk wani wanda kaga ya mutu, ba wanda ya kashe shi sai Allah, sai dai wani ya zama sanadi. Haka ne ko ba haka ba? Wanda duk kaga yana dariya, wane ne ya saka shi dariya sababi, amma asali waye ne ya sa shi dariyar? Allah. Wanda ka gani cikin kunci, wane ne ya zama sanadin shigarsa kunci, amma asali daga saman bakwai waye ne ya ɗoro mar wannan kuncin? Allah ne. To ka yadda da wannan. To in ka yadda da wannan, to ka biye wa Allah ya fi ka biye wa duk wata hayaniya. Wallahi kar ka yadda ka biye wata hayaniya, amma biye wa Allah. Allah ka ba mu iko.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Na'am. Na'am.
كلا بل تكذبون بالدين.
Wa inna
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Ya isa haka alarama. Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ne ga barin ubangijinka mai karamci? Me yasa ka watsar da Allah? Me yasa ka jefar da Allah? Ma garraka, me ya ruɗe ka? Me ya ja hankalinka? Me ya ɗauke ma hankali ga barin ubangijinka mai karamci? Allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka, wanda shi ya halicce ka, ya daidaita ka, ya biya ma duk wata buƙata, ya ma duk abin da ɗan adam yake buƙata, kai ma aka maka. Me ya ruɗe ka gamarin wannan wanda ya maka wannan? Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka, cikin mafi kyawun sura, mafi kyawun yanayi. Duk duniya an yi ittifaki, hatta masana da ba musulmai ba sun yi ittifaki, babu halitta da aka yi a duniya wacce ta kai ɗan adam tsari. Ko a dabbobi ba a samu kamar ɗan adam ba. Shine fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Allah ya ce kalla, bal tukadhibuna bid-din. Abin da yasa kuka watsar da wannan ni'imomin, kun ƙaryata wa addini ne, kun ƙaryata musulunci ne.
Imma takdhibul hali, imma takdhibul fi'li. Ko dai halinku ya nuna kun ƙaryata Allah, amma bakinku bai ƙaryata ba, yanayinku ne ya nuna ba da gaske kuke yi ba, ƙarya kuke yi. Ko kuma da gaske halin ya ƙaryata, bakin ma ya ƙaryata. Allah ka tsare mu da duka biyun gaba ɗaya. Ya zama mun ƙaryata Allah a baki kuma mun ƙaryata shi a aikace. Allah kar ka jarrabe mu da wannan masifar, ya Allah. Amma Allah ya ce wallahi abin da ya jawo muku wannan matsalan shine kun ƙaryata ni. Kalla bal tukadhibuna biddi. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina, wallahi kuna da masu kula da harkokinku da shigarku da fitarku duka. Ka sani wallahi akwai wanda Allah ya wakilta yake kula da shi. Kiraman katibina, manya-manyan masu rubutu game da harkokinku. Ya alamuna ma taf'aluna, suna aikata duk abin da kuke aikatawa. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud wanda yake kama da wancan da muka kammala na Abdullahi dan Abbas. Annabi ya ce la tazulu qadama ibn Adam yawmal qiyama min inda rabbih hatta yus'ala an khams. Dan adam kafarsa ba za ta gushe daga bakin kabarin shi ba. Manzon Allah ya ce wallahi sai an mar tambayoyi guda biyar. Na farko, an umurihi fi ma afnahu, shekarunka. Kaga har yanzu magana akan lokaci. Shekarun da Allah ya baka 20, 25, 30, 35, 50, 55, 60, 100, ya kai da su?
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ya ce awalam nu'ammirkum, shin ba mu ba ku shekaru ba ne, fihi, a cikin wannan duniya, ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, ko man ya tazakkar, ko man tazakkara, wanda mai tunani da na wa'azantuwa ya kamata ya wa'azantu da wannan. Ban ba ku shekarun da ya kamata a ce kun tsaya kun yi wa kanku gyara ba? Wa ja'akum an-nadhiru, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Yace ai na ba ku shekaru wanda ya kai a ce kun zauna kun yi tunanin me ya kamata ku yi da su. Yanzu dan Allah wanda ya shekara 35 zuwa 40 sai bai hankalta ba, bai gane ba, dan Allah yaushe zai gane? Eh, babu ranar da zai gane. To yanzu ba dan shekara 40 ba ma, alaramma, dan shekara 65 zuwa 70 ma wani bai gane ba wallahi. Ma ya tazakkaru fihi man tazakkaran, wallahi wani dan shekara 70 din har yanzu bai yi tazakkurin ba. To idan dan shekara 70 bai gane ba, to ai kaga babu mai ganewa kuma a duniya. A ba mai ganewa wallahi, sai kadai wanda Allah ya yi wa falala shi kadai zai gane.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في
أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. To wannan shine rayuwar kenan fa. Wallahi idan an yi abin da ya dace, Allah ya saurari mutum. In ba a yi ba kuma, wallahi za a yi asara. Allah ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. Don haka ya ce za an shababihi, samartakarka, fima abulahu, a cikin mai ka tsofar da samartaka. Wannan time na samartaka, daga lokacin da ka balaga zuwa lokacin da ka fara gangarawa, kamar yadda Alaramma yanzu ya jawo, na rantse da Allah sai an tambaye ka wannan time din ya kai da shi, wannan shekarun ya kai da su. Don Allah ka yi wa kanka tunani. Yanzu ga wasu nan suna ƙara da shekarunsu a TikTok da tsalle da rungumar 'yan mata da ashariya da zagin jama'a da cin mutunci da wane ne. A nan suka ƙarar da shekarunsu, a nan suka ƙarar da datarsu, a nan suka ƙarar da lokacinsu. Ba su da aiki sai dai su ta kalla, suna sha'awar fadawa. A wasu lokuta ma wasu suna fadawa. Shin kai ma a nan ka barar da shekaru na samartakar? Kuma ba sa ganewa wa'azin da duk duniya take musu, wallahi ba sa ganewa. Za ka gansu idan sun tsufa, musamman matan cikinsu. Dama ita mace mai rauni ce. Daga.
Kin zo kin fara shegantaka, kina ragwargwabewa, za su jefar da ki. Sai dai ka ganta ana hira da ita a gidan wani talabijin tana kuka, tana cewa yanzu ma haka tana jinya, ko magani ba ta samu wanda za ta sha ta warke. Amma fa a lokacin da take tashi, duk Kannywood, duk industry, ba wacce ake ji da ita in ba ita ba. Ina kuɗin da ta samu? Ina samartakar take da 'yan matantakar? Ina duk wata halitta da Allah ya mata? Duk ta ragwargwabe, kuma ba akan aikin alheri ba, akan aikin banza. To wanda ma Allah ya taimaka su ne wanda suka yi nadama, suka dawo suna kuka, suna cewa za su gyara yanzu sauran rayuwarsu. Amma wallahi akwai wanda sun shiga bala'in kuma har yanzu ba su gane ba. Allah ka sauwaƙe. Don haka wa an shababihi, za a tambaye ka game da samartaka, fima ablahu, ya ka tsofar da ita, wa malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu. Sannan za a tambaye ka game da dukiya, ta ina ka samu kuma ta ina ka kashe. Ka shirya waɗannan tambayoyin? Abu na biyar, wa ma za a mila fima alima. Abin da ka sani na ilimi, ka iya Qur'ani, ka iya hadisi, ka iya fiqhu, ka iya tafsiri, ka iya kaza, duk na ilimin muka, ya kai da wannan karatu? Yau an wayi gari mutane da yawa, wallahi barin faɗa muku, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi dama yana da ilimin addini kuma bai watsar da Allah da manzansa ba, bai watsar da karatu da karantarwa ba, na rantse da Allah ku taya shi murna, ba ƙaramin alheri ba ne. Wallahi alramma, akwai waɗanda yanzu kaga harkokin nan na addini, wallahi suna yin su ne saboda ba su da kuɗi. Wallahi ina gaya muku wannan magana, akwai waɗanda suna yin waɗannan harkokin ne don ba su da naira. Ranar da duk Allah ya wadata su, wallahi duk wata harka ta addini za su watsar da ita. Akwai su da yawa. Wani ɗan aikin gwamnati kawai in ya samu sai ya daina karantar a islamiyya. Ko ba haka ba ne, alarama? Tsakani da Allah, ana samu ko ba samu? Alarama ya tuno da wasu episode ne, shi yasa kuka ga yana dariya. Ya tuno da wasu episode ne. Ka san shi alarama shine muka bawa jakadan malaman islamiyya gaba ɗaya. An yi gwagwarmaya kuma ana kai har yanzu. Ɗan aiki zai samu na naira 135,000, ya ma yawa, 30 da 130, ka gani? Wallahi sai ya daina zuwa islamiyya karantar da Qur'ani. A ina, ai shi yanzu ai ya fi ƙarfin, ko ba ku gane ba ne? A ya fi ƙarfin ya karantar da Qur'ani. Wannan wace irin asara ce? Ai duk ni'imar da Allah zai mana, in dai za mu bar wannan harkar, kada Allah ya ba mu wannan ni'imar. Wallahi, wallahi tallahi, kar Allah ya ba mu, ba ma fatan zuwanta wallahi. Duk ni'ima, duk alheri, duk falala, to a ƙarƙashin wannan harkar take. Ita ce kan gaba wannan harkar karatu da karantarwa, ita ce babba. To sannan duk wata ni'ima ta biyo bayanta. Amma a ce wai muna jira ne in mun samu mota mai kyau, in mun samu gida mai kyau, in mun samu abinci mai kyau, in mun samu kaza mai kyau, shikenan mu watsar da Allah, mu watsar da karantar da addini. Kada Allah jarrabe mu da wannan rana.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكن كلب إن تحمل عليه يلهث أو تترك. مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص
لعلهم يتفكرون. Allah ya saka alaramma, Allah ya ƙara hadda mai ƙarfi, Allah ya ƙara lafiya da imani. Allah ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Ba su labarin wannan da muka bashi ayoyinmu, muka yi masa ni'ima, muka yi masa falala, muka yi masa alheri na ayoyinmu, amma fansalakha minha, sai ya zare daga cikin ayoyin, ya watsar da ayoyin. Don Allah jama'a, a cikin ni'imomin da Allah ke wa mutane akwai ni'imomin Allah ya baka haddan Alkur'ani da sanin ma'anoninsa? Akwai ni'imar da ta kai wannan? Wallahi babu ita. Sannan wai ka fita daga cikin wannan ni'imar ka je kana kalan wata ni'ima a wani guri, kuma kana kalan wani ɗaukaka ko wata daraja a wajen wannan ni'imar, to ai asara ta samu bawa. Saboda haka mu, kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗa, radina qismatal jabbari fina ko lana ilmun walil juhali malu. Mun yadda da kason da Allah ya yi a cikin mu. Mu Allah ya ba mu Qur'ani, ya ba mu ilimin addini daidai gwargwado, ya ba wasu kuma dukiya.
To mun yarda da wannan rabon. Allah, mun gode ma da wannan rabon. Allah ya saka da alheri ya Allah. Ina fata an fahimta. Muna godiya ya Allah da wannan ni'ima. Ina fata an fahimci magana. So abin da nake so in kai mu daga ƙarshe, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu tsaya mai nazari, mu lura da shi. Ramadan ya zo jama'a, wanne shiri kai? Wanne shiri kai? Wanne shiri na yi? Ƙur'ani sau nawa za ka karanta? Tarawihi, tahajjud, sadaka, kyauta, me ka ware za ka yi wa alheri da shi? Wallahi ko ka yi ko kar ka yi, lokaci yi abin da ya sawwaka kafin lokaci ya kure. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Wannan nasiha ta mu ita ce mabuɗin tafsirinmu na yau. Gobe in Allah ya yarda za mu tashi a farkon Suratul Rum. Suratul Rum makkiya ce, za mu tashi a farkonta in Allah ya yarda. Kuma kamar yadda na faɗa, abinda Allah maɗaukakin sarki ya hore mana na ilimi game da tafsirin Qur'ani bil Qur'an, tafsirin Qur'ani bil hadith, tafsirin Qur'ani bi aqwalil ulama was sahaba, za mu ci gaba. Muna addu'a Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani, mai albarka. Abu na biyu, kamar yadda aka sani, a mukan samu wanda suke turo taimako. Bari mu fara da su, sannan sai mu sanar da gidajen rediyo da talabijin da za su nuna wannan tafsiri. Na farko akwai Musa Muhammad ya turo ₦500, akwai Salisu Mu'azu Ibrahim ya turo ₦400, akwai Musa Muhammad har ila ya turo ₦1,000, akwai Jibrin Hamza ya turo ₦2,000, Adamu Isa ya turo ₦1,000. Abinda muka samu yau total ₦4,900. Kuma akwai waɗanda suka dinga tura tun bara da aka ba da akawun ɗin nan, sun yi ta tura kuɗi, sun yi ta tura kuɗi har banan nan, har yanzu nan da muke magana akwai wanda yau masan da suka tura. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ga akawun number 0052 12 07 30, Unity Bank, Abubakar Yaya Arabi Foundation. Zan sake maimaitawa: 0052 12 07 30, Abubakar Yaya Arabi Foundation. A wannan kenan. Sannan sai gidajen talabijin da suka ɗauki, aka ɗauki nauyi za a saka waɗannan tafsirai. Na farko akwai Bijin FM, za su saka daga ƙarfe, Bijin FM za su saka daga, a'a, kuskure ne Baba Ibrahim aka rubuta. Daga 8 zuwa 9 na yamma ne, ba AM ba ne, PM ne. 8 zuwa 9, ma'ana bayan sallar isha, daidai wannan lokacin za a saka tafsirin har zuwa abin nan ƙarfe 9 PM. Sannan sai Amana Rediyo, wannan na Bijin FM, Sanata Sa'idu Ahmad Alkali ya ɗauki nauyin na rana, PM kenan ko na rana. Shi kuma wanda ya ɗauki nauyinsa shine a wannan abin nan wannan akawuntan janar Alhaji Aminu Yuguda, Allah ya saka masa da alkhairi, daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. Sai Progress Radio, su kuma daga ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 2. Wannan sai yan uwana aljanu. Yi akwai masu ji sosai ma, akwai masu ji, amma aljanu za su fi mara tafsirin nan, billahi lazi ko ya ba alaramma. Allah ya saka da alheri. Shi kuma wanda ya ɗauki nauyi wani bawan Allah ne, ni na manta sunansa, sai goben Allah da zan faɗa muku sunansa. Wani bai rabe ne, Allah ya saka masa da alheri. Adebola Akindele ne ko waye ne? Eh, Allah ya saka masa da alheri. Daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Sai Kaftan TV, gidan talabijin na Kaftan, su kuma daga ƙarfe 8 su ma zuwa 9 PM, wato daidai lokacin da aka sa na Bijin ko ake sauraro masu gidan rediyo, to lokacin kuma aka sa na gidan talabijin na Kaftan, shi kuma daga ƙarfe 8 zuwa 9 hima PM. Shi kuma wanda ya ɗauki nauyi shine financial secretary na APC na ƙasa, shine Alhaji Honorable Dattuwa Alinkumu, Allah ya saka masa da alkhairi. A sai Afirka TV 3, a su kuma za su sa daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9. Su yanzu tafsirin su ƙarfe 9, abin nan rabin awa awa ne ake yi. Su za su sa daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9. An gane? Afirka TV 3, Allah ya saka musu da alkhairi. A shi kuma wanda ya ɗauki nauyi shine wanda ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alheri. Sai Albani TV, shi kuma za su sa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Kaga kana gama kallon na Afirka TV 3 sai ka koma Albani ko Albani TV ƙarfe 9 zuwa 10. A shi kuma wanda ya ɗauki nauyi, a Baba Ibrahim, an samu ɗan canji game da wata maganar da muka yi. Eh, an samu canji. Shi kuma Wannan Honorable Bala Bello Tinka, Allah ya saka masa da alkhairi, shine ya ɗauki nauyin wannan, an gane ko? To sai kuma a wannan gidan rediyo na GMC, Gombe Media Corporation, su ba su ba mu actual time ɗin ba dan ban riga na gama magana da su ba, amma wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Jalaluddin Arabi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Za mu sanar da lokacinsa zuwa gobe in Allah ya yarda. To waɗannan dai su ne a taƙaice. Akwai waɗanda suka yi mana alkawarin za su ɗauka, idan sun faɗa mana za mu gaya muku lokutan. Muna addu'a waɗanda suka ɗauki wannan tafsiri zuwa waɗannan gidajen talabijin da rediyo, Allah ya biya su da aljannar firdausi. Mu kuma da muka taru domin karantawa da ku da masu sauraro, Allah ya haɗa mu gaba ɗaya rugun tsuma mu a cikin jannatul firdausi. Allah ya sa aljannar ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Gobe za mu shiga tafsiri kai tsaye insha Allah ta'ala. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Na'am.
A wani bawan Allah ne.
Nastaghfiruka wa natubu ilayka. To wani ne ba shi da.